An ce Mali ya zo, an ce Mali ya zo. Sarkin waƙa na zo, zan gaida maji daɗi. An naɗa maji daɗi, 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 an naɗa maji daɗi. Zaki ke da rukun jeje, an naɗa maji daɗi. Da musa a makashin gunki, an naɗa maji daɗi. Hannun daman magajin sarki, an naɗa maji daɗi. Yaƙi abu ɗo silke, an naɗa maji daɗi. Tafiyar ka akwai daɗi, waƙa muka magonki, dan ka zama hamshaki, ka girma a ce kuɗi, mali namijin tafiya, dutse a ƙasa sarki, ka zama maji daɗi. An naɗa maji daɗi, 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 an naɗa maji daɗi.
To jama'a, yau dai zan yi muku albishiri.
Yau dai zan yi maku albishiri.
Kun zaɓe, kun ji, ku zaɓi gora fari.
Kun ji, ku zaɓi gora
Zan so kunnuwan ku duk su saurari.
Kunnuwan ku duk su saurari.
Yau ranar saukar wanga alƙawari.
Ranar saukar
Rana ta naɗin babban mutum na gari.
Babban mutum na gari.
Haji Sabo maji daɗin magajin gari.
Alhaji Mustapha Abdullahi Saulawa. To a gurguje, masu girma iyayen ƙasa, Alhaji Sabon Musa Hassan mutum ne wanda aka haifa a shekara ta 1960 a gidan shehin malami Malam Musa Hassan Gwaram a tsohuwar Kano, wanda a yanzu take a cikin jihar Jigawa. Babban cibiyar kasuwanci da kuma haɓaka addinin Musulunci. Ya nemi ilimin addini na Musulunci a garin Kano, wanda daga baya ya koma a garin Kano, a garin Gwaram. Daga nan ya wuce Kafanchan a wajen babban yayansa mai suna Malam Yakubu Musa Hassan. A nan bata tsaya nan ba, Malam Sabo Musa ya tsunduma cikin neman ilimi na firamare daga shekara ta 1972 zuwa da 77. Daga nan ya wuce makarantar gaba da firamare. Malam Sabo Musa Hassan ya shiga siyasa kayin da nayin. A gaishe ka, a gaishe ka Malam Sabo, a gaishe ka maji daɗi, a gaishe ka maji daɗi, an gaishe ka maji daɗi. A shekara ta 1978, Malam Sabo Musa Hassan, to yanzu sai Malam Mustapha Abdullahi Saulawa a matsayin Dallatu.
Aminu zamani ni ba zan manta ba. Yaro mai yaro mai goya. Da bismillah sai ya kan gona. Har ya ni na ina ina ga ina. Matan ina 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 ina. Matan zamun musa na ga ina.
Jarumi ilimi mai kera dawa kutun kumbauna. Alhaji Sabo Musa SSA ne kai na gona Masari, sai mai tambari an baka maji daɗin garin Katsinawa. Kai gaba jarumi ilimi mai kera dawa kutun kumbauna. Alhaji Sabo Musa SSA ne kai na gwamna Masari, sai mai tambari an baka maji daɗin garin Katsinawa. Kai gaba jarumi ilimi mai kera dawa kutun kumbauna. Alhaji Sabo Musa SSA ne kai na gona Masari, mu yi maka tambari an baka maji daɗin garin Katsinawa. Kai gaba jarumi ilimi mai
Don haka kusan irin nauyin da na ɗora muku a yau, kuma bisa ga fahimtar da ne kuna ma al'umma hidima, shine na ga ya ƙara ya dace in jawo ku a jikina ku zama ɗaya daga cikin 'yan majalisa ta ko masu bani shawara. Ina fatan za ku dasa daga inda na san ku, ku ci gaba da yin hidimai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaba shine wanda yake yi ma al'umma shi hidima, sayyidul qaumi qadimuhu. Ina fatan zan same ku wajen himdituwa ga yi ma al'umma hidima din. Duk girman sarauta, duk karantar ta, mutum ke maida ta babba ko karama. In aka ba ƙaramin mutum sarauta, duk girmanta za ka samu ta zama ƙarama. In ko aka ba babban mutum mai dattako, ko min ƙaraminta za ka samu ta zama babba. So ina fata zan same ku masu haƙuri da dattako, domin babu abin da ke cikin sarauta sai haƙuri, sai kuma dattakon. Irin rayuwar da kuka yi da yanzu ba ita za ku yi ba, dole ku yi haƙuri da wasu abubuwan domin nauyin da aka ɗora muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lamarin mummuni na da ban mamaki, al'amuran sa gaba ɗaya alkhairi ne. In alkhairi ya same shi, yakan yi godiya ga Allah subhanahu wataala, baya jingina wannan abin zuwa ga wayansa ko dubararsa.
Yau gani da tamburan mazan fama, da babbar shimfiɗa ta alfarma. ‘Yan birni ƙauye kai muke nema, samun ka gare mu yanzu mun girma. Samun ka gare mu mun ci riba, dan ka mana yadda duk ka saba. Allah ya biya ka kaji SSA, samun ka jihar mu mun yi murna. A cikin shekara 6 ta gwamnati.
Bani kiɗa ina nazari yau daɗi za ya mallahani. An yi naɗi na manyan gari, waƙa ce can ta masu gari, masana ke malamin malamai. Maji daɗin magajin gari ga Alhaji Sabo Musa Hassan SA na Masari. Ka kauce nan yaro ba a ma'arawani, ba dai kai har a ma'arawani. Sai manya ko a ce na gari, masana ke malamin malamai. Maji daɗin magajin gari ga Alhaji Sabo Musa Hassan SA na Masari. Wai ina gwadin wani ga irin namu nan, wace neman kala ta gari, cancanta ce ta sa aka bai ga ilimi ga tilin arziki, basara ce malamin malamai, maji daɗin magajin gari ga Alhaji Sabo Musa Hassan SA na Masari. Sannu turmi sa daga shafafen mai nan, makiya ba sa iyawa da kai, baban Hamza baban Sadam, baban Musa uban Al'amin, basara ce malamin malamai, maji daɗin magajin gari ga Alhaji Sabo Musa Hassan SA na Masari. E ga ruwan dare bai gama duniya.
Katsinan Dikko mu gaida baba. Sabo Musa an naɗa shi maji daɗin gari.
Ku zo mu je Katsinan Dikko mu gaida baba. Sabo Musa an naɗa shi maji daɗin gari. Ku zo mu je Katsinan Dikko mu gaida baba. Sabo Musa an naɗa shi maji daɗin gari.
Da duban taro da ya faɗa mai sauraro ya zama maji daɗi. Ga halin sabon koya sadaka da kyauta, san baya san ke ta shi yasa ya zama maji Daɗi. Malam ne koko kaka ya san ya san da tabara, ya iya sallah ya tsira, in kai mashi bambar ma a daren ka aje shi kana ta bashara. Kai ku to kai canza. Mai jimiri namijin jiya babana, sun kai haƙuri tafiyar ka akwai nisa. Aishe ku a maje daɗi ka bi da maza zaki garna kake gaba za a yi mamaki. Hausawa sun ce haƙuri mai tattara baba. In kai haƙuri ka zama abun duba, in kai ilimi ba ka san mai giwa, kai tarbiya ka ɗauki halin baba. Eh, baya ƙarya, maji daɗi baya giwa, baya san duk mai zamba. Aishe ku. Ku ja mu muje yan amshi, ku ja mu muje murna. Mun zo jihar Katsina, mun zo mu yi murna, sannan mu yi jinjina ga hannun daman gwamna. An bashi.
Yanzu ana naɗa jabu Malam Yakubu. Ai haƙuri, ina da kawo sunan malam, amma ai an san wanda nake gaban nake ne. Wakilin maji daɗi magajin gari ake naɗa Malam Yakubu Sabon Musa.
Tell me